Biyo bayan tsallake rijiya da bayan da jirgin saman kamfanin Ɗana Air ya yi a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Legas a safiyan jiya, Ministan Sufurin Jiragen Saman Najeriya Festus Keyamo SAN ya umarci Hukumar Zirga-zirgar Jiragen Sama ta Najeriya NCAA da ta dakatar da kamfanin jirgin daga aiki har sai an gama cikakken bincike a kan jiragen kamfanin. Wata wasiƙa da babban sakataren ma'aikatar sufurin jiragen sama Dr. Emmanuel Meribole ya sanya wa hannu kuma aka aika wa hukumar ta NCAA ɗin a ranar Laraba, ta ce abubuwa marasa daɗi da suka afku da Ɗana Airlines a 'yan kwanakin nan sun haifar da damuwa game da yanayin ayyukan kamfanin jirgin. Shugaban hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede, ya ce akalla ɗalibai miliyan 1.94 ne suka zauna jarabawan UTME ɗin na bana a Najeriya. Oloyede ya bayyana haka ne a yau Laraba a yayin da ya je duba wata cibiyar da aka zana jarabawa a Kaduna. Ya ƙara faɗin cewa idan aka kammala jarabawan a yau, ɗaliban da za su yi saura ba za su wuce 100,000 ba a Legas, Benue da wasu jihohi na ƙasar. Gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, ya amince da sama da naira miliyan 309 domin biyan tallafin karatun ƙasashen waje ga ɗaliban jihar da ke karatu a Indiya da Masar. Kwamishinan ilimi na manyan makarantu na jihar, Dr. Isa Abubakar Singa ne ya yi sanarwar haka a yayin da yake jawabi ga manema labarai a ofishinsa na birnin Kebbi a ranar Talata. Ya ce tallafin ya shafi ɗalibai 63 da ke karatu a Indiya, sannan 23 da ke karatu a Masar. A ranar Talata ne wasu jami'an Amurka da ba su bari an faɗi sunansu ba suka sanar da kamfanin dillancin labaran Reuters cewa Amurka ta shirya bayar da tallafin makamai na dala biliyan 1 ga Ukraine domin Ukraine ɗin ta kare kanta daga mamayar da Rasha take mata. Rahotannin sun ce tallafin da Amurka za ta bayar sun ƙunshi motoci, makaman tsaron sararin samaniya na Stinger, ƙarin harsasai na na'urorin roka na tafi da gidanka na milimita guda 155, na'urorin yaƙi na tankokin yaƙi na Taurus da kuma Javelin, da sauran makamai da za su iya amfani da su nan take a fagen daga. Tsohon mai tsaron ragar tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya Super Eagles, Vincent Enyeama, ya yi bayanin dalilin da ya sa bai nemi aikin babban kocin tawagar ba. Ya ce na farko dai tun da ya bar ƙwallon ƙafa ya mai da hankalinsa ne a kasuwancinsa na hotel, kuma ƙwallon ƙafa ba za ta bari ya yi wasa da shi ba. Ya ce na biyu kuma shine ba shi da cancanta, matuƙar kana so ka zama kocin Najeriya dole ne ka samu cancanta.